Assalamu alaikum. Malam Manu mai Dala'ilu, ina kwana, ya safiya, ya ƙasar Cote d'Ivoire? To masha Allah, ya kuma ibada? To Malam, ka san mun zame wa al'umma BBC masu zaman kansu. To yau ma ina ga wasu tambayoyi ne na al'umma nake so mu amsa. Al'umma sun ce sun ganka cikin jirgin ruwa kwale-kwale, an tsallaka ruwa da kai zaka je ƙasar Cote d'Ivoire. Ya hanya, ya hanya, ka sauka? Na ce to za su sha labarin bododi ko tunda suka yi tambaya. To yanzu ya yanayin hanyar nan da ka gine mana ita da tsallake-tsallaken da ake yi da kuma sauran ƙarin bayanin da ya dace har aka je Cote d'Ivoire, domin mutane su san ka sauka can kuma ka sauka lafiya, kuma ga yanda abubuwan suke wakana a kan hanya.
Assalamu alaikum, Na Buga TV Nijar. Barkanmu da wannan sahiya ta Lahadi wadda ta zo 26 ga wata na Ramadan, wata mai albarka mai alfarma na azumi, wadda ta zo 15 ga wannan wata na Nasara. Babu shakka, Na Buga TV Nijar, a cikin tambayoyin da ka yi min a cikin tafiyar da niyo daga Nijar zakuwa ƙasar Cote d'Ivoire, bisa ga hanyoyi na ga abubuwa irin na mamaki sosai, wanda ya kamata dukkan wanda an matahi, wanda bai san shi ƙasƙanta, shi walaƙanta, shi zan ba komi ba a cikin duniya, to ya ɗauki hanya babu guzuri. Duk wanda ya ɗau hanya babu guzuri zai haɗu da walaƙancin da duniya bai taɓa ganin shi ba. Saboda na ɗaya, akwai ƙasashen ƙasar da babu ruwanta da wata takarda taka, ka dai ba da kuɗin hanya ka wuce. Akwai wata kuma ƙasa wadda komi komi kuɗinka in baka da takarda ba za ka wuce ba. To duka bisa ga waɗanga hanyoyi na ga waɗannan abubuwa, amma ba zan ce wagga ƙasa ita ce ga karɓar kuɗi ko babu takarda ba, wagga ƙasa ita ce ke karɓa takarda ko ba da kuɗi ba. To duka dai yanayin abin da zan gaya maka, dukkan matahi shi tabbatar da cewa shina da guzuri na bisa ga hanya, saboda akwai walakanci idan babu kuɗi a cikin hanya. Na Buga, kahin ka samu ƙarin bayani. Duniya kenan. Allahu akbar. Wannan kiɗi da ka gani, kiɗi ne wanda duk ya ɗauki hanya babu dala yana cikin walaƙanci. Kuma mutane su shirya ma lahira, su shirya ma lahira sai da guzuri. Yadda kaga tahiya ba ta yi sai da guzuri, to haka hanya take. Tunda na tabbatar da cewa waɗanda na ga an maida a cikin rashin guzuri sai a ƙilga. Wallahi irin lunguna-lunguna wanda aka shiga, wanda aka shiga, Na Buga, kaga a shiga wanga ɗaki, a hita wanga ɗaki, kuma yanayi na gashi nan mutane ba mala'iku ba, amma fa sai wanda sun kaga dama za su yi da kai. To bale inda la yatakallamuna illa man azina lahu rahmani, bale an zo inda babu ɗumi, babu magana, sai dai wanda Allah yi da kai. To don haka, Na Buga, abin da zan gaya maka wanda za ka ƙara ma jama'a, wallahi kaga dai na ɗaya wanda zan gaya ma mutane bayanin yadda abin yake tahi, insha Allahu ga ɗan bokal na biyu za ka ji shi, Na Buga. Na Buga, magana ta biyu wadda zan gaya maka a cikin wannan tambayoyi da jama'a suka yi. A cikin Rimbo dai zan baka labarin yadda lamarin tahiyar Rimbo yake a cikin wannan hanya. Ita Rimbo idan ka shigo ta daga birnin Yamai, ka biya kuɗi cash, jika 85 ne ko nawa ne suke amsa, in dai ka biya komi har na hanya. To babu shakka bododin ga duka da aka tsallakowa babu inda za ka sabkowa ka tahi da cinanka. Kana cikin Rimbo zamne, su waɗannan wakilan Rimbo su za su gyaran hanya ga iko, su ga iko, su gaya ma iko ga irin tahiyar da ake, su ƙilga mutane Wanga da wanga, wanga da wanga, su ikon sai sun shigo cikin mota sun lissafa su tabbatar da cewa waɗannan da aka ba su a rubuce ga su sun gansu a hannunsu. To idan aka yi haka, ka san ka sabko ko sabkowa da cinan ka ba kai, haka za su tsallako da kai wannan bododin. Amma akasin da za a samu, wanda duk ya yi sace ya ce bai da kuɗin hanya, bayya da kuɗin hanya, ko dala baya da, to babu shakka sai musatai ta sha ƙasari. Wannan shine za a zuwa a ce ma iko wannan wa in aka ce to wanga bai da kuɗi, to a nan wannan wurin za su jidda ka, kuma nan za a barka a tabbatar da cewa wanda duk ya san bai da guzurin hanya, to gamma ya ɗauki hanya. To idan aka yi haka aka tsallako ruwan nan na Manabil, ba za a koma samun wanda zai tambaya ka kwandala ba sai an zo cikin Kwatano. Daga nan Kwatano idan za ku tahiya ana amsa jika 4, jika 4 na boda wannan, jika 4, jika 4 ake amsa na bododi waɗannan tsakanin Bene da Kwatano. Su kuma ba za ku sabka daga cikin mota ba, haka za a tsallaka da kuwa. In aka je daga can a ce to inda boda take mugunya tsakanin Togo Lome da ita da Ghana, to wannan wuri da ka san ka zo kiyama, wannan wurin irin higihun da ake zakkuwa a biyo nan da kuwa, a biyo nan da ku, amma Allah da iko ne in kun ka biya na hanya ba za ku sabka ba a wannan wurin, haka za ku wucewa. To wanda ba ya da kuɗin shine iko za su zo nan za a bar shi, kowane ne nan za a bar shi. To dalilin haka ‘yan uwa, wanda duk ba ya da guzurin hanya shi ma bar ɗauka hanya. Ita uwa Kwadibar ‘yan an ka zaka ita Gana, babu shakka duk wanda ya tafi da yaro, yaro matashi babu takardar aihuwa, to sai musatai ta sha kasari Ghana. In ka wuce Ghana su za su barka ka wuce, amma Kwadibar ka tafi da yaro ƙarami matashi mai tahiya da cine ne babu takardar aihuwa, har in ka shiga hannun 'yan Kwadibar to dai ka biya kuɗi jika 300 mina mina, jika 300. Kuma tsoho in ya tahi da yagunannin tuha sai an tambaye shi in ka zo miza ka yi Kwadibar. In sun ka ga alamar bara na za kai, to in ya so masa ka sai ta sha kasari sai a maido ka. To wannan mutane duk su sa ga kansu cewa wannan binciken da aka yi, wallahi duk wanda zai baka saƙon mace tare da yara in dai ba da takardar aihuwa ba, to sai kolo ya gwade ku cikin wannan tahiya. Dalilin haka ‘yan uwa a nemi guzuri, kuma guzurin duniya kuɗi na, guzurin lahira kuma ibada na. Don wallahi duk wanda ya zo bodan nan ta Abuja zai tabbatar da cewa akwai hisabi gaba. Kowa zo can zai iya gane cewa akwai wani abu gaba, saboda za ka ga mutane duniya a shiga wanga ɗaki da kai, a haita wanga ɗaki da kai, a biyo nan, kuma kowane tambaya abu shi kai, a tambayi takardu, a tambayi kuɗi. Da zaran ka basuwa kuɗi ga waɗancan wakilai na rimbon nan, to su za su hidda ka ga bisa ga komi, illa iyakacin ka tai ka shiga mota. Amma wanda duk ya zo bisa ga akasin haka ba haka ba, to in ya so daɗa suna na sarai, sai dai mu ce Ubangiji Allah shi ƙara mana zaman lahiya da kwanciyar hankali. Allahu akbar. Duniya kenan sai a hankali, sai dai a yi haƙuri da abin da an ka gani. Na buga abin da zan gaya maka wanda ni gani bisa wannan hanya. Na ɗaya dai su 'yan rimbo idan za su yi maka bayanin cewa ga da hanya take, to sai sun gwada maka cewa ka ba da kuɗin hanya.
In ka ba da kuɗin hanya, su faɗa maka dokokin abubuwa na takardu waɗanda ya kamata ka ba suwa, wanda ko ka ba da kuɗi ba za ka wuce ba idan babu wannan takardun. Ko ba gaskiya ba? Idan ka yi suka yi gaya maka haka, ka kawo wata dubara, ka ce ga wadda take, to sai su barka da rikicinka, kar ka yi kuka da suwa, saboda za su gaya maka dukkan irin matsalar da akwai, su ce maka to lalle idan ka yi kaza ga abin da zai samuwa. Tun daga nan, tun baka shiga hannu ba, suke gaya maka cewa fa in ka shiga hannu ga abin da zai fi samun ka, amma tun daga nan ka sabka kai haƙuri har abu shi samu. Wannan na tabbatar da cewa shiga Cote d'Ivoire dai haka waɗannan wakilai na Rimbo za su gaya maka. Kuma babu wani gyara da sun ka iya bisa ga wanda ba shi da kuɗi fa. Babu gyaran da sun ka iya yi kan mutum shi ce indo ina a'i. Akwai wani yaro da ya ce durba-durba ta aka yi da kuɗi, shi bai ba su a bari shi hidda kai ne. To yaron nan ina ganin da ya ta hidda kai ne, marmakin jika 4 sai da ya kashe an ka amshi ke mai jika 13. Haka nan ya hito shi na zuwa hanci. Yanzu za a tahiya gaba, ya ce yanzu an ka ce to shi hidda kai ne, ya ce a amsa. To hakan gana rayuwa take, duk wanda ya ce wayo gare da ya shigo ƙasar da ba tasu ba, to wayo ne ya ƙare, sai dai wanda an kai da shiya. To Ubangiji Allah shi tabbatar da alheri a cikin wannan zurga-zurga da ake.